الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 7 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 30 ga watan 11 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 510 daidai cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da arzuta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith kaman kullum makaranta ce da Malam Albani gina don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi ya sa mu ƙare lafiya. Muna babu targibi fi qiyam Ramadana wa lailatul qadri ko? Domin karatu mun kwana inda muka zo hadisin Muhammad ibn Rafi', inda malam Muslim yake cewa haddathana Muhammad bin Rafi' qala haddathana Shababa qala haddathani Warqa'u an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qala man yaqum laylatal qadri fayuwafiquha urahu qala imanan wa ihtisaban ghufira lahu. Imam sai ce haddathana Muhammad ibn Rafi, Malam Muhammad dan Rafi ya ba mu hadisi, shi kuma ce haddathana Shababa, ya ce Shababa ya ba mu hadisi, qala haddathani Warqa, ya ce Warqa ya ba mu hadisi, an Abi Zinadi daga Abi Zinad, an al-A'raj daga Imam al-A'raj, an Abi Hurairah radiyallahu anhu daga Abu Huraira Allah ƙara masa yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ƙala ya ce man yaqum lailatul qadari, duk mutumin da ya tsayuwar lailatul qadari ya raya daren da ibada, faiwafiquha, sannan faiwafiquha ya dace da ita daren lailatul qadari din, urahu qala, ina tsammanin cewa imanan wahati saban, wato akwai ƙarin cewa man yaqum lailatul qadari imanan wahati saban faiwafiquha ko wafira lahu, an gafarta masa zunubin su shi wannan mutumi din. Jama'an fahimci wannan abun. Akwai ruwa irin wannan hadisi daga Ubada ibn Samit wanda Imam Ahmad da Imam Tabarani suka rawaito cewa man qama habti ga aha imanan wahati saban, duk wanda ya tsaye lailatul qadari yana neman lailatul qadari, yana neman ya dace da ita, yana mai imani da kuma neman lada, thumma waffiqat lahu, sannan aka dacar da shi wannan daren, wafira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara.
To wannan mutum ya gafarta mai abin da ya gabata na zunubinsa da kuma abin da ya jinkirta. Kaga wannan ƙari ne na gufira lahu, ashe gafara kenan har da zunuban baya da na gaba duk za a gafarta masa a ciki. Jama'a fahimci wannan abin ko? To a mun inda makwana mana bayani shine me ma'anar faiwa fi din da aka ce datar da ita. Amma ko da gabata min bayan cewa ba wai ana nufin yadda mai gada ban cewa rana an bishiyoyi za su kwanta, mutum zai hango Ka'aba daga inda yake da duk dai abubuwan da ake faɗa. Datarwa shine malamai suka ce shine ya tashi na har Lailatul Qadari, sai aka yi sa'a wannan daren kuma da ya tsaya da Lailatul Qadari shine datar da shi din. Ina fatan fahimci wannan abun. Ma'ana ya ga wata alama ko bai ga wata alama ba shi ake nufi ba. Ya tashi da niyyar har Lailatul Qadari, yanzu kuma da Lailatul Qadari, to shine datarwa din. To duk wanda ya samu wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa an gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Jama'a kun fahimci wani abin ko? A wani ƙarin ƙaro na falala ita Lailatul Qadar din shine cewa to in an yi haka fa shi abin, to in Allah da Allah ya ce Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, ana ninninka lada na abin nan, ladan mai ibada a wannan dare kusan dare 1000. Allah samu dace. Wannan shine ma'anar wannan hadisi da kuma kwadaitarwa a kansa. Allah samu dace. Za mu sa sabon babin hadisi, sabon hadisi. Malai ce haddathana Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malikin an ibn Shihab an Urwa an Aishata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama صلى في المسجد ذات ليلة فصلى بصلاته ناس ثم صلى من القابلة فكثر الناس ثم اجتمعوا من الليلة الثالثة أو الرابعة فلم يخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فلما أصبح قال أن رأيت الذي صنعتم فما يمنعني من الخروج إليكم إلا أني خشيت أن تفرض عليكم. قال وذلك في رمضان. مالتي حدثنا يحيى بن يحيى قال يحيى بن يحيى بام حديثي قال قرأت على مالك كنا قرأت جم مالك عن ابن شهاب ابن شهاب عن عروة دغ عروة عن عائشة رضي الله عنها دغ نانا شاء الله قرأ متى أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salla fil masjidi, ya salla a cikin masallacinsa zata lailatin a wani dare, fa salla bi salatihi nasu, sai wasu mutane suka zo suka yi sallah da sallar manzon Allah, ma'ana suka bi shi sallah kenan. Kamar da muka faɗa wa gabata, da kowa zai zo masallaci ne wannan da liman guda ɗaya, mutum biyu uku haka, wannan ɗaiɗai haka. To suka ga manzon Allah ne suka zo suka bi shi gaba ɗaya, suka taru a bayan manzon Allah, kuma yi masa sallah ɗin bai hana su ba. Summa salla min qabila, sannan manzon Allah ya sake sallah dare mai zuwa. Fakathuran nasu, sai mutane suka yawaita, ma'ana je labari ya kai kenan, je da daren mabu manzon Allah sallar dare, da haka wanda ba a yi da su daren jiya ba sai suka taru. Sun majtama'u min al-lailati thalitha aw ar-rabi'a, sannan sai suka taru a dare na uku ko dare na huɗu. Hakikatan a dare na huɗu ne za mu zo mu ji insha Allah ta'ala, labari ya kara da gari, kowa da kowa sai taho. Falam yakhruj ilaihim, da suka cika masallaci maƙil sai manzon Allah bai fito zuwa gare su ba. Falam yakhruj ilaihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai zan manzon Allah tsira da mace Allah sabata a gare shi bai fito zuwa gare su ba. Falamma asbaha, lokacin da manzon Allah ya gari, qala sai ce qarra'aitu alladhi sana'atum, na ga abin da kuka aikata, ma'ana Allah muku albarka, niyya alkhairi ta ku kenan. Falam yamna'ani min al-khuruj ilaikum, to ba wani abu da yana na fitowa zuwa gare ku muku sallah, illa anni khashitu an tufrada alaikum, sai dai tsoron da na ji ka a farlanta muku sannan ya zama nauyi ya ƙara akan ku kenan. Qala sai ke cewa wa dhalika fi ramadana, wannan abin ya faru ne a watan Ramadana. Jama'an fanci wani abin ko?
Allah samu dace. Yadda abin yake, manzon Allah yana da fili a masallaci, akwai inda ke dan sa tabarma haka, sai ya kewaye da dare yana sallah a ciki. To ran nan dai Allah ya sa da sallah ta kama, dan mun kanta ba manzon Allah kan sallah a gida har a goshin asuban, za ku tuna yakan tashi Aisha haka ta yi sallah. Wani lokaci kuma sai zo masallaci ya sallah. Wannan karin yayi sallah a masallaci, ya dan killace ya tabar masa, shine suka zo suna bin shi sallah din, kuma ya gani ya ƙyale, ya gani ya ƙyale, ya gani ya ƙyale. A na huɗu, saboda wannan tsoron, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mene? Ya ki fitowa saboda ka a farlanta masu. Aka ce da gari ya waye da asuba din, tun cikin dare suke manzo suna ta gyaran murya, suna ta daga murya, wai manzon Allah ya ji da haka. Ina fata an fahimci wannan abin. A har ma dai wasu suna dan as-salata salata, ɗabi'u na mutane kenan. Ma'ana manzon Allah a fito ai sallah, ga mun taru. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Manzon Allah sallallahu alaihi bai dai kula ba, sai wage da fito ne shine manzon Allah. Sai na Umar ke cewa, manzon Allah, menene yasa gashi mun taru baka fito kai mana sallah ba? Sai manzon Allah ke ba su wannan amsa cewa a ina tsoron kar a zo a ci gaba da yi ne a farlanta muku, kuma sai ku zo ku gajiya akan wannan matsala din. Yanzu da an ce sallar dare farilla ce, aiko da an sha wuya, ko ba haka ba? To manzon Allah cikin rahamarsa sai ya gano abin zai zama nauyi kulfa. Ka san shi ko mun sauƙi abin aka ce dole ne ma sai zama mai wahala. Ko mun sauƙin shi in aka ce ya zama dole, ba ka ganin mutum sai ya tsaya tsaye awa ɗaya bai damu ba, suna fira da abokin shi. To amma aka zo ana karanta mai magana Allah kuma a cikin sallah fa zai awa ɗaya? Ana gama sai ce ka gama, liman ya cika tsanani, ya ja tsawon sallah, sai ka je na ya zauna ma. Amma yanzu ne suke fira da abokin shi, ta kasuwa ce ko ta aikin gwamnati ce ko ta wane ne, zai iya waɗa gyam. Amma da an ce Allahu akbar ya shiga wannan kurkukun dole ɗin, to shikenan sai ƙosa a gama. Ina fata an fahimci wannan abun. To wannan ɗabi'a ce. To kun ga rahama Allah, sai Allah bai sa ƙiyamul ta zama farilla ba, sai dai ta zama kenan, ta zama a matsayin musahabi. Idan kai ka samu lada, idan ba ka yi ba, ba za a kama ka da zunubi ba. Ina fata an fahimta. Sai dai akwai abin da kuma yana zubar da muru'a da mutuncin mai shi, shine shafa'i da wutirin gaba ɗaya baka waɗannan abubuwa ɗin, to yana sa a ƙyamsa shaida kama. In ka zo ka ba da shaida wani abu sai a ce to ai ba ƙiyamul laili, ba ya shafa'i da wutiri. Ina fata an fahimci wannan abin. Yau in ka zo aka ba da shaida ba abin nan ba, kuma ba ka daga cikin as-salihina, domin abin da yake ciki daga cikin da'abus salihi shine qiyamul laili. To tana dai nata muhimmancin ƙwarai da gaske. Yawa ba wani mutum da yake son haɗa alaƙa da Allah face yana kula da sallah da dare. In dai kana son kuɗa alaƙa da Allah, wato ka ji kana kusa, ka samu ƙarin imani da haske a zuciyarka, to dole ka lazumci ƙiyamul laili. To kuma ƙiyamul laili ba sai ka kwashi daren gaba ɗaya kana yi ba, da gwargwadon abin da Allah baka, raka'a uku ce, raka'a biyar ce, izo ɗaya zaka iya, izo 10 ne, gwargwadon kowa da abin da Allah ya sauƙaƙe masa. Amma dai salihai ba sa wasa da ƙiyamul laili. Ga yana cikin Qur'ani mun karanta, ku je karanta abin da Allah madaukakin sarki faɗa game da haka din. Allah sa mu dace. A wannan hadisi akwai fa'idoji. Malai ce al-mas'alatu rabi'a fi fawaidi, mas'alatu game da fa'idojin wannan hadisi. Min ha daga ce bayanu sibabi qiyamul layli. Wannan hadisi ya bayanin cewa qiyamul layli musabiya ce, wala siyama fi ramadana, musamman a ramadana, jama'atan ayi shi kuma a cikin jam'i. La'anna al-khashyata al-madhkura, domin wannan tsoron da ake tsaro na farlanci, uminat ba'da nabi sallallahu alaihi wasallama, an samu aminci akan ta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan da ta zama farilla kuma kenan. Walidha jama'ahum Umar bin Khattab ala Ubay bin Ka'ab. Saboda haka ne sai na Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda, ya tara sahabbai ga limamin su mai suna Ubay ibn Ka'ab, Allah ƙara masa yarda. Jama'a, fahimci wannan abin. Da haka tana nan a Ramadan jam'in qiyamul laili sunna ne. Kun fahimci abin ko? To amma a wajen watan Ramadan, kun fahimta, a ce an ɗauka misali Shawwal sai ku ce za ku ci gaba da yi, to wannan kuma kun kawo bida a cikin musulunci.
Ina fatan fahimta. Inda nassi ya tsaya, inda ya zo daga salaf, sai a takaita a wajen wannan. Ramadan a haɗa jami'i, amma na fulfuli, ina fatan fahimta, na gobe in aka ce a ɗauke constant bai halarsa ba. Amma wani abu ya faru, kun taru ko ce dan wani abu kace barka na fara ce wani ce bari dan bika, wannan ba ya zama constant ba, ya zama ana yin shaka, to wannan ba biɗa ba ne. Amma ku ce kun ƙi nafila, ina fatan fahimta, bayan Ramadan za ku yi ta yi a masallaci, to ko wannan ya zama biɗa. Allah shi kyauta. Sannan wannan yana cewa halascin yin ko kuma sunancin yin sallah ta dare, saɓanin suke ganin cewa makaruhi ne kuma babu kyau kuma biɗa ne, tunda manzon Allah ya tabbatar yayi. A cikin 'yan Malikiya ne akwai masu inkarin wannan lamari din, hatta kaga suna faɗa da tahajjudi da ake a masallatai, har kuma suna ƙoƙarin kashe tahajjudin da nemo wasu uzurori marasa kyau cewa ai mata suna zuwa yawo, wata na barin mijinta ya kwanta shi kaɗai, wata suna faɗa wani abu. Duka waɗannan masu so su faɗa da suna ne suke haka. Ina fatan fahimta. A ina ne wani malami ya ce in miji bai da mata ta je? Ai ko sallar farilla ne za ta je. Annabi ya ce ka hana ta, amma in hana ta dole ta bari. Za ta zo sallar azhar ko magariba ko isha, sai miji ya ce bai da ba, dole ta bari, balantana tahajjudi. To amma an kawo wannan ne dan ai ihmali, a watsi da wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar da wannan shine al'adar duk masu son watsi da ruguza ma'anonin sunnan manzon Allah suke yi. Hadisi ne Bukhari Muslim rawaito da shi. Wani sahabi ya ji wani amir ya je ya tura rundunar yaƙi, ana yaƙi yaƙi a Makka. Ya ce kai wannan amir, in za baka hadisi daga manzon Allah, na ji da ikun ne na idanuna sun gani, na kiyaye karatun nan, annabi ya ce ba a yaƙi a Makka, ko ciyawa ko dabba a Makka tana da abinci, amma da kai ka turo sojoji suna harba makamai suna kaza a cikin Makka, ana kashe mutane. Sai ya ce eh to ai Makka tana ba da kariya ga ɗan ta'adda ne, Makka tana ba da kariya da wanda ya zubar da jini ya ɓoye a cikinta ne, Makka tana kaza tana kaza. Ina fatan fahimta. Yanzu kaga sai kawo wata shubha da in baka lura ba sai ka ce eh kam wannan ba za haka ba, saboda mene? Ya ibtalin ma'anar hadisin an hana yaƙi a ciki. Shi sa duk malamai suke mai raddi akan wannan abin. Ina fatan fahimta. So da yawa mutane sukan zo a gaya masa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su kawo wani falsafa kwalwarsu don su lalata wannan lamari din. Jama'a sai mun kiyaye wannan lamari din, Allah shi kiyaye. In dai sunna ta tabbata to ka batta aikata ta, in kai baka so ka binciki imaninka. Amma bayan da za a abu ya tabbata ga manzon Allah ka ce za ka soke shi da falsafa, ko malami ne kai, ko wali ne kai, ko waye kai, mun sunnan manzon Allah tana gaba gare ka. Allah sa mu dace. Jama'a kun finci wannan abun ko? Sau da ku zo ga mata ga sunnan manzon Allah sai a ce to amma malam in aka yi kaza da kaza fa, wannan ana ce i'tiradi. Eh, i'tiradi. Allah shi kyauta. To wannan kenan. Wa minha, daga cikin fa'idojin, ma qala Muhallab fi jawazil firar min qadarillah ila qadarillah. Je to wannan ya halasta wato guje wa wata kadara da ake tsammanin sauƙinta zuwa faruwarta zuwa ga wata kadara ta Allah maɗaukacin sarki. Kun fahimta abin da yake nufi? Yanzu annabi ya ƙi zuwa fito sallah ne saboda mene? Kada a hukunta mene sallah zuwa ga wata kadar da ke saman ma dama tana nan akan salloli guda biyar ne farilla kawai. Allah samu fahimta. Sai malam cewa minha, daga cikin fa'idojin, bayanu annal kabira idza fa'ala shay'an khilafa ma atadahu atba'uhu. Akwai bayan cewa ina babban mutum ya aikata wani aiki saɓanin abin da wato mabiyansa suka saba da shi, an yadhkura lahum uzrahu, ya ambata masu dalilin shi na wannan abin, wa hukumahu, da kuma hukuncin abin, wal hikmata fi, kuma ya ambaci hikimar da ya sa wannan abin, tadayiban liqulubihim, saboda da zakatansu, wa islahan li dhatil bayn, kuma ya daidai tsakani, li alla yadhunnu khilafa hadha wa rubbama dhannu zanna su, dan kasi mummunan zato gaba da. Idan kana shugaban mutane ko kana wani abu, kana da jagora, sai kai wani abu da yake saɓanin yadda aka saba ko, to idan ya faru sai ka zo ka mutane ga yadda abu kai bayani kai sharhi.
Ina jin wannan maganar mun sha faɗin ta wajen ba su da sau biyu ba. In aka yi abin da ba daidai ba, wana abin da zahirinsa zai ba da wata ma'ana, ko ba haka ba, mabiya za su fahimci wani abu saɓana ka, to wajibi ne kai kuma shugaban ka zo ka yi bayani yadda fuska take da hikima. Ko a gidanka ne kai wani abin irin, to ya kamata kai masu bayani. Kar ka ce kai ne mai gida, kar ka ce kai ne shugaba. Ina fata fahimta. Mun taɓa haka da wani mutum, wani abokina ne, aka yi abin nan surutu yiwa akan shi, an yi kaza, an yi kaza, malami ne ma. Ina fatan fahimta. Mutane ana cewa ya ci kuɗi, an yi wane ne, an yi wane ne, an yi wane ne. Ni sai je na same shi, wani me yasa kaza kaza, na surutu yayi kaza. Sai ce mun ga yadda abin yake, wane ne mai kaza, wane ya fayyace ni. Ce to abin da ya kamata shine ka fito ka bayyana wa mutane ga yadda lamarin nan yake. Sai ce karɓar su je sun daɗe ba su shiga wuta ba. To kaga wannan kuskure ne. A take na ce mashi a musulunci ba haka yake ba. In kan ta ƙura za ka cewa annabawan Allah suna bayani in aka tumce su da abin da humu bura'a, abin da ba su yi ba, ko ba haka ba? Wa inna naraka fi safahatin, sai ce qaumi ya qaumi ne laysa bi safahatun, sun ce wawa ne kai soko. Kaga aka ce wa mai wa'azi soko wawa, kaga an watsi da karatun shi kenan ko? To in ya shiru kai a ce da ya magana ce ai wawancin kenan, ɗaya daga cikin wawancin kenan, wa ba haka ba? Sai ce a ya qaumi laysa bi safahatun, ba wani wawaci a tare da ni, walakini rasulun min rabbil alamina, dan sako ne da Ubangiji, uballigukum risalati rabbi wa ansahu lakum. To kaga ya ruguza wacce magana kenan. Haka mu Annabi Musa da ya zo shi ma wa'azi, Fir'auna kaza ce alam rabbika fina walidan wa labitha fina min umrika sinina wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta minal kafirina. Kaga ya ɗauke mutane daga mene? Abudullaha ma lakum ilahin ghairuhu, ko ba haka ba? Ya maida abun wani rikici tsakaninsa can na gori da cewa ka zauna a gidan nan kai yaushe kai karatun, ina ka yaro haba kwanan ka nawa a duniyar, ina fatan fahimta, kwanan ka nawa zaka zo ka abin nan, wannan abin duk da ta'addanci da kai amma ba mu kama ka ba, duk ka ga ɗauko hankalin mutane kai da sai wajen. Annabi Musa biye masa? Bai biye masa ba. Wa tilka ni'matu allati tamunnuha alayya an abbata bani isra'ila, sai ya ci gaba na bi sharhi. To irin wannan abu in ka san akwai kafa ta shubha da lalata al'amura, to haƙƙi ne gare ka ka fito kai jawabi. Kun fahimta? Ka fito kai jawabi, musamman mabiyan kan su abin zai shafa. Allah samu fahimta. Allah ji kamala Albani hikima da yake kenan, irin wani abubuwan kawai sai dube su lokacin sai tarkata sai bayani a karatu kawai sai ya wuce abin. Domin kuma akwai wani abu da ya kamata ka lura, in ka ce kuma komai za ka ba da amsa to ba inda za ka je. Komai sai ka ba da amsa A da B da C da A Z, komai sai a'a, duba kake menene mai mai sai ka buge su ka wuce kawai shikenan. Jawan fanci wannan abun ko? Allah sa mu dace. Wannan kaga sirrin rayuwa ce annabi yake koya mana. A cikin sunnan manzon Allah ake samun wannan. Na ta faɗa muku ana ce wannan sunna abun mamaki turawa ke aiki da ta, mu a nan Najeriya Afirka ba mu aiki da ita. Kusan duk sati sai shugaban ƙasar Amerika ya fito wa mutanen Amerika bayanin me ake ciki a ƙasa. Amma mu namu shugabannin fa ba ka jin komai a bakin su. Sai dai a ce wai mai ba ta shugaban ƙasa shawara ta menene, ta yaɗa labarai ko wai shine zai bayani. Ina fatan fahimta. To shi muka zaɓa? Ba mu zaɓe shi ba. Mun zaɓi shugaban ƙasa ne, sai kuma zai zo ce ana surukutu akan kaza, sai fito bayani na gaskiya kuma ba na yaudara ba. To ce ga yadda abin yake, ga yadda kaza ta faru, ga yadda kaza faru, ya bayan da mutanen ƙasa za su fahimci inda al'amarin yake. Ina fatan fahimta abin da za su iya amsar shi. Amma ku shuru, gwamna ya shuru, ai ta magana ba sa abin nan, wannan ba tsarin shugabanci ba ne. Allah sa mu dace. Wa minha, daga cikin fa'idojin, bayanu ma kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alaihi min az-zihadati fi dunya wal iktifa bima qalla minha wa shafaqati ala ummati wa rafa'ati bihim. Wannan hadisin yana mana bayani akan irin hadisi, wato yadda manzon Allah ke takatsun a duniya, wato bata ɗaɗa shi da ƙasa ba. Ta yadda za mu samu haka? Yar tabarma ce kawai killace a wajen shi yake sallah a cikinta, ba wani wata katifa ce narkekiya da aka sa ba da wata kafet wannan ka taka kafa ka ta nitse a ciki, duk ba irin wannan ba ne.
Ina fatan fahimci wani abin. Wannan malami suna cewa shi zuhudu yana ga cin abin da ke ƙawata malami. Zuhudu ba tsantseni a rayuwa, da musamman alamar duniya da rashin zaƙewa a cikinta, yana ga cin abin da ke ƙawata ilimin malami. Ku duba Abubakar Goma, haka nan ya ƙare a rayuwarsa. Eh, wannan ƴan Morocco ɗin ita ce ke sa, ko ba haka ba, da ya riga nan da abin nan, ba kuma bai da hali ya sa wa'annan abubuwan, in aka kawo sai ya raba da su, da an zo ya raba kawai. Duk ga sanan haka ya rayu, gashi na ya ƙare lafiya lau. Ina fatan fahimta. Haka Shekunan Albani shi ma, ina fatan fahimta. Wani kuma shi abin da ba shi ako, wai shi wankan jallabiya ta Mala Albani shi ke burge shi. Kaji kuma saboda mafi yawan katin zaga jallabiyo ne yake sawa, ba fa bai da narka narka shaddojin ba ne, yana da su, amma shi yana ganin a tsaya sai an wanka, sai an haɗa tumaci, an yi waye, kai ba wani lokacin kawai. Allah sa mu dace. Babu laifi malami in ya samu halas, ya ci daga halas ya abin nan, amma zaƙewa duniya to laifi ne matsalar da ke faruwa. Idan ka saba da wannan ji daɗin sai zama maka mene ɗagutu in baka yi sa'a ba. Duk sai an ga ƙurin amene, sai an ga dinga taka ka ta wannan wajen, ya zama wiki, wato me ake cewa da turanci ne, point of me wajen rauninka, weak point ɗin kenan, sai zama shine weak point ɗinka wannan abun. Kun fahimci wannan abun? Allah ji kan Faisal sarkin Makka wancan kara da turawa suka matsa, suka suna so sai ya kawo su siyasar ta saba ta musulunci, sai ya gayyato su, suka zo aka je buɗe masa sahara, aka kwana 3 ba wutar lantarki, ba wani abu na turawa, sai su akushi, su a ci balbal, su wane ne da tanti da waye da waye, aka kwana 3 haka. Aka zo a tafi, ya ce to kun samu sani maku haka? Suka ce ya ce to wannan ina nuna muku cewa mu za mu iya rayuwa a wannan rayuwa da ka gani da wadda ba wani abu da kuka kawo mana, za mu yi wannan rayuwa, kuma rijiyoyin man zan ƙona su gaba ɗin kuka dame ni duka a rasa. Ina fata an fahimci wannan abin. Shine zai iya koma ce wannan rayuwa da ya saba, amma ka saba da maiƙo gaba ɗaya kai in ba shi kai wallahi shi sa wani kan ga ɗan saba da cin tuwo abin nan haka dai kawai, ko baka ji daɗin abu ka ci shi haka nan, ka ɗan sassaba da wani abu. Eh, wata ran ka sa riga ga ta nan kawai ka fita haka nan abin nan wani lokaci kawai fa haka. Eh, yawwa, amma kullun sai ka sa turare kala 3, sai ka ɗauko wannan hula madan yaya ta yi a ce a ba ta yi ba, a cire wannan, ɗauko wannan, ana ta gwaji. Ina fatan fahimta. To wai gasar kyau za ka je ko mene? In ba gasar kyau za ka je, karatu ka za ka je ko to abin da ake buƙata hadisan sa fita daidai, tafsirin da aka yi fita daidai, ko ba haka ba? In bayani za ka ga ya fita daidai, abin da ake buƙata kenan. Allah samu dace. Wa minha, daga cikin fa'idojin wannan hadisi din, tarku ba'dul masalih li khawfil mafsada, barin wasu maslahohi saboda tsoron wata ɓanna za ta iya faruwa. Yanzu ƙiyamun lailinsa da su maslaha ce, alkhairi ne, to amma fa in aka ci ga aka ɗora ya zama wajibi, to mafsada ta shigo. Duk da kuma lada za a ƙara, to amma fa yadda mutane ba su iya kula da wannan ba, ya zama matsala. Sai manzo Allah ya bar shi. Haka ake rayuwa. Idan ka san za ka yi kaza akwai amfani, amma kuma result ɗin zai zama bad, zai zama abin da biyo baya zama akwai matsala da tafi wannan amfanin, to sai ka bar wannan lamari ɗin. Ina fata don wannan mafsadar ma suna cewa usul fiqi ko dar'ul mafasid muqaddamu ala jalbil masalih. Tun kuɗa ɓanna tana gaban jawo maslaha. Tun kuɗa ɓanna tana gaban mene? Jawo maslaha. Allah samu dace. Wa taqdimi ahamil maslahataini, da kuma gabatar da maslahohi da suka fi wadda ta fi zama maslaha. In yin kaza akwai maslaha guda biyu, ɗaya ta fi ɗaya, to in aka tashi sai a ɗauki wadda ta fi a aje wadda bata fi ɗin ba. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana ra'a salata fil masjidi, saboda manzo Allah ga yin sallah a masallaci, li bayanin jawazi, dan wato yana mutane halarci yin haka, aw li kaunihi mu'takifan, ko dan kasance shi da mu'tikafi ne. Falamma aradahu khawful ibtiradi, Lokacin da ji tsoron ka a farlan sallah, taraka, sai bai shi, li'azmil mafsada allati tukhafu min ajazihim, saboda tsoron mafsada da ake tsoro na kasu gajiya, wa tarkin farda barin farla da zasi. Jama'an fanci wani abun ko? Daga ciki dai malam sai ce wa min daga cikin fa'idojin ma qala Nawawi rahimahullahu ta'ala, abin da Imamu Nawawi faɗa cikin Allah ya kaddara ma yake cewa fihi jawazul iktida'i bi man lam yanu imamatahu. Sannan wannan yana halascin mutum ya koyi da mutumin da bai ɗauki aniyar yin wato limanci ba. Wa hadha sahihun alal mashhuri min madhhabina, wannan sahihin magana kenan a shahararren magana a cikin mazhabanmu. Mutum ne kawai ya fara sallah, kun fahimta? Eh, sai kawai ka zo ka bi sallah, to sallah ka tayi tashi tayi. A zahirin wannan hadisi yayi, tunda sanda manzo Allah karbata sallah ai bai yi niyyar limanci ba. To kun ga sabanin mu da ake cewa sai an samu niyya din tukuna kenan. Ina ba zai ka ce ka fara sallah azhar ba, ka fara sallah sai zuwan bi ka, wai ana so sai niyya ta zama mai niyya azhar ya haɗe gaba ɗaya, la'asar su haɗe, ka a saba a niyya. To zangace mai nagarta shine saɓanin niyya bai taɓa wani abu a cikin sallah. Zai halarsa kana azhar ina la'asar, ina kaza kana kaza. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Sai ya ce wa madhhabul ulama wa madhahibul ulama, mazhabin malamai, lakin inna wal Imamu imamatahum ba'da iktida'ihim. Idan sai ce sai dai idan liman kuma bayan ya ji gawa sun kafa sahu a bayansa, sai kuma daga nan sai ɗaukar niyya yi masa limanci, hasalat fadilatul jama'ati lahu wa lahum, sai samu ladan limanci gare su da shi gaba ɗaya. Ina fatan fanci wannan abin. Wa in lam yanwiha, idan ko bai niyya ba, a hasalat lahumul fadilatul jama'a, su sai su samu falalar jam'i. Wala tahsulu lil imami alal asahi, shi kuma liman bai samu lada ba a zance mafi nagarta, ji Imamu Nawawi kenan, li'annahu lam yanwiha, domin shi bai niyyayi jam'i din ba. Sai ce wal amalu bin niyyati, wato ayyuka dai ana kallon su da niyya ne. Amma al ma'mum faqad nawha, su ma mu niyyata kenan. Idan kana sallah suka bi ka, to ka ɗauka daga nan kai ma ka zama liman kenan, sai ka samu lada. Amma in baka ɗauka ba kamar da yake faɗa, sai yake to baka samu lada ba kenan. Kun bace abin ko? Sai ce qala waliyuddini, malam wali ke faɗa, hadhihi waqi'atun mutamilatun famin aina. Wannan lissafi da nawa yayi faɗa, to ta yana samu wannan karatun? Kun gane ko? Cewa idan liman shi an zo an bi shi sallah, su wanda suka bi sun samu lada, shi kuma da ke jan su shi bai samu ba, saboda ai ba da niyyar limancin shiga ba. Shine malam ce to wa'annan wannan abu da aka lissafa ta ina aka same shi? Qala al-jami'u afallahu anhu, malam Allah karama yake cewa ishtiradu niyyatil imami mahallu nazar. Ni ma dai ina ganin sharɗancin liman shi ma sai niyya ce akwai abun lura. Fa inna zawahir nusus ala khilafi, domin nasoshi suna tafiya akan sabanin wannan. Ka hadal hadis, kamar wannan hadisi. Yanzu a ce annabi shi bai samu ladan jam'in ba kenan. Wa hadisi Mabit bin Abbas, da hadisin baccin Ibn Abbas da yi a gidan manzon Allah, wanda wataƙila za mu karanta ko gobe, fi baiti Khalid wa gairi zalika, da makamantan haka. Fa ta'ammal fil insaf, malice ka sa ido ka kula kai adalci. Jama'an fanci wannan abun ko? Allah samu dace. To falolin ga fa'idojin ga sunan da yawa. Na gaba sai ce wannan yana cewa tarkul adhan wal iqamati lin nawafil ila sulh jama'a, yana nuna cewa ba a yin iqama da kiran sallah idan za a yi sallar nafila a jami'i, ba a yin haka. Ina fatan fahimta. Kan wani zo ce zai kira sallah, alhamdulillah dai ba mu taɓa jin wani wanda yake yin wannan ba. Allah sa mu dace. To sai malai kawo wata magana cewa wa minha, daga cikin fa'idojin zawazin nafilati jama'a, halaccin yin nafila a azumi a jam'i, wa in kana ikhtiyaru fiha al-infiradu. Sai shi ya ce ko da yake mutum ya sallah shi kadai tafi, illa fi nawafilin makhasusa, sai a wasu nafilfili na musamman, wa hiya al-eidu wal kusuf wal istisqa, su ne sallar idi da kusufi da istisqa. Duk da muna da bambancin ra'ayi akan wannan abun, a wajen musallar idi wajiba ce ba musabiya bace.
Wa kadha tarawih, haka nan tarawih inda jumhur. Wa dhahaba Ibn Hazm zahiri ila sibab al jama'ati fi mutlaq an nawafil. Amma Ibn Hazm yana cewa to kowace nafila ma ya halasta a ringa taro ana mata nafila, amma wannan kun ji ra'ayi ne ba mai ƙarfi ba. Allah samu fahimci wannan abin. Amma abin da muka tabbatar da muku a baya shine yin sallah ta tarawihi a jam'i shi yafi falala. Ku je kanta salatu tarawih na Mal Nasiruddin Albani, saboda wancan hadisi da manzo Allah ke cewa duk wanda yi sallah ta tarawihi a cikin jam'i aka watse, to za a rubuta mai ladan daren gaba ɗaya na sallah ne. Allah sa mu dace. To mu je hadisi na gaba ko? Malam yake cewa wa haddathani Harmalatu bin Yahya qala akhbarana Abdullah bin Wahab qala akhbarani Yunus an ibn Yazid an ibn Shihab qala akhbarani Urwa ibn Zubair anna Aisha akhbarathu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama خرج من جوف الليل فصلى في المسجد، فصلى رجال بصلاته، فأصبح الناس يتحدثون بذلك، فاجتمع أكثر منهم، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في الليلة الثانية فصلوا بصلاته، فأصبح الناس يذكرون ذلك، فكثر أهل المسجد من الليلة الثالثة، فخرج فصلى بصلاته. فلما كانت الليلة الرابعة عجز المسجد عن أهله، فلم يخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فطفق رجال منهم يقولون الصلاة، فلم يخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى خرج لصلاة الفجر. فلما قضى الفجر أقبل على الناس ثم تشهد فقال: أما بعد، فإنه لم يخف علي شأنكم الليلة، ولكني خشيت أن تفرض عليكم صلاة الليل فتعجزوا عنها. إمام مسلم يتي حدثنا حرملة بن يحيى، مالا حرملة أن يحيى بام حديثي، قال أخبرنا ابن وهب، يتي ابن وهب يا بام حديثي، قال أخبرني يونس ابن يزيد، يونس بن يزيد يا بام حديثي، عن ابن شهاب، ابن شهاب قال أخبرني عروة ابن زبير، عروة بن الزبير يا بان حديثي، أن عائشة أخبرت، أنا شاء الله قال متى داتا باش حديثي، أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خرج من جوف الليل، manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya fita cikin tsakiyar dare, fa salla fil masjidi, sai salla a cikin masallaci, fa salla rijalun bi salatihi, wasu mazaje sai suka bi shi sallah, fa asbaha an-nasu yatahaddathuna bi zalika, sai mutane suka waye gari suna tafira da cewa ai jiya kan ba dama manzon Allah ya salla mu da wani da wani sun bi sallah. Fajtama aktharu minhum, sai mutane suka fa na jiya yawa suka taru. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fil lailati thaniya, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi fito a dare na biyu, fa sallau bi salatihi, sai sahabbai suke sallah da sallar manzon Allah. Fa asbaha an-nasu yadhkuruna dhalika, mutane suka waye gari suna ambatan cewa fa jiya fa ma an ƙara fa jama'a, kakka bari a barka dan uwa, ko ba haka ba? Fa kathura ahlul masjid min al-lailati thalitha, a dare na uku sai mutane suka yawaita a cikin masallaci. Fa kharaja, annabi ya fito, fa salla bi salatihi, fa sallau bi salati, sai suke sallah da sallar manzon Allah. Falamma kanat al-lailatu rabi'a, da dare na huɗu ya zo, ajazal masjidu an ahlihi, masallaci sai kasa ɗaukan mutanen suka zo sallah a ciki da daren kenan. Kaga da masallatan Banu Qainuqa da na Bani Zuraiqin da na suwa duk za su taru su ho kenan. Kaga za a masallacin yawa kenan, ko ba haka ba? Yawa. To shikenan, falam yakhruj ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai da manzon Allah tsira da minci Allah su tabbata ga bai fito zuwa gare su ba. Fatafiqa rijalu minhum, sai wasu mazaje cikin suka ringa wannan tafika suna ce af'alu shuru, sai wasu suka fara magana suna cewa, ya kulu suna cewa as-sala, manzon Allah lokacin sallah yayi. Falam yakhruj ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai zan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a bai fito zuwa gare su ba, hatta kharaja li salatil fajri, har sai da ya fito lokacin sallar asuba. Falamma qadal fajra, lokacin da ya gama sallar asuba, aqbala ala nasi, Manzon Allah sai fuskanto mutane, thumma tashahhada, sannan yi tashahhudi, ma'ana khutbatul haja kenan. Fa qala, sai ce amma ba'du, bayan haka, fa innahu lam yakhfa alayya sha'anukum al-laila, a daren jiya sha'aninku bai ɓoye a gare ni ba, amma lamarinku na taruwarku da gyaran murya da kuka yi da ma cewa lokacin sallah, duk ba abin da ban sani ba, ba abin da ban ji ba. Walakin ni khashitu an tufrada alaikum salatul layli, sai dai na ji tsoron ka a farlanta muku sallan dare ne kawai, fa ta'ajizu anha, ku zo ku gajiya daga yin sallar daren, abun kuma sai zama wata uquba a gare ku. Jama'an fanci wannan abun ko? Allah samu dace. To kaga wannan hadisi ma nace fihi istihbabu tashahhud fi salat khutba wal mau'iza. A lokacin da zaka yi wa'azi ko khutba, an so kai tashahhudi cewa innal hamdalillah nahmaduhu zuwa ƙarshen sa. Da man fanci wannan abun ko? Yawwa, wa qad akhraja Abu Dawud fi sanihi bi sanadin sahihin ana bira marfu'an: kullu khutbatin laysa fiha tashahhudun fa hiya kal yadul jathma. Cewa Abu ya ce duk wata khutba babu tashahhudi a cikinta, babu ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya ce kaman yi hannu ne zama kuturu, kaman kuturun hannu ne. Al armi ce wannan hadisi ne sahihi, Abu Dawud ya fitar da shi a majalladin shafi na 400 261. Jama'a, kuna fata an fahimta. Da haka duk sanda ai wani khutbatul haja, wani wa'azi za a yi, dan uwa muna baka shawara, a janaka gwalangwasan, a janaka larabcin, ka riƙi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi albarka. Duk da wasu malamai suna cewa babu laifi in mutane to, amma dai muna ganin koyi da manzan Allah zai fi zama alkhairi. Jama'an ta fata an fahimci wannan abu, Allah samu dace. Sannan wannan amma ba'adu da malam ya faɗa, ita ma mustahabbiya ce, faɗin cewa amma ba'adu. In ka gama khutba, kafin ka fara magana ka ce mene? Amma ba'adu, bayan haka. Kuma ba a cewa wa ba'adu ko summa ba'adu ko summa amma ba'adu, ba sunna bace. Imam Bukhari babu mai mata Bukhari cewa babu amma ba'adu. Ina fatan fahimta. Da hakan ka fama innal hamdalillah nahmadu wa ashhadu an la ilaha illallah wa abdu rasul, sai ka ce am, kaka ce summa amma ba'adu. Kun ai ana faɗa ko kuma wa ba'at. Duk wani daga cikin kurakuran da ke faruwa a wajen khutbatul haja. Sannan wajen khutbatul haja, kamar da al-Imam Ibn Taymiyyah ishara akan haka, dan yayi sharhin wannan khutbatul haja din, ya ce ba a cewa wa nashhadu anna Muhammadan ko wani faru innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil. To tun a nan, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, kaka ce wa man falan tajida lahu waliyan murshida. Annabi bai faɗa haka ba. Ina fatan fahimta. Wannan tsaban larabci ne da kaji ka iya kasa a ciki. Amma in dai na manzon Allah cewa ke wa man yudlil fala hadiya la, ba falan tajida lahu waliyan murshida ba. Wannan wani ɓangare na ayatul suratul Kahfi, amma bai za cin hudubatul haja ta manzon Allah ba. To kai wani manzon Allah bai ishe ka ba ne? Dole dai sai ka sa naka dai. Ina fatan fahimta. Da haka wa muhayyidil fala hadiya la, haka zaka ce. To kuma wa ashhadu an la ilaha illallah, ba za ka ce wa nashhadu an la ilaha illallah ba. Jama'a, kula da wani abun. Wa ashhadu, haka annabi yake faɗa. Kai in kana da lura da kyau, annabi yana gasa Abubakar, gasa Aliyu a gabansu, wanda wannan yana da ima, amma bai ce wa nashhadu ba. Ta ya za ka ba da shaida akan wani shi ma ya shahadu Allah la ilaha illallah? Ina fatan fahimta. Amma na hamaduhu wa nastaghfiru, wannan duk muna nema, ko mutum ya faɗa ko faɗa bai da neman gafara Allah. Wa nasta'inu, muna yin taimakon Allah, duk muna buƙatar wannan abu gaba ɗayan mu. Amma wa ashhadu, to wannan shaida kai zaka ba da haka, amma baka zaka ba da tauni ba. Allah ne san kowa abin da ke zukatun shi. Da haka kuskure faɗin wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-malikul jabbar, wane ne kaka ƙara da wannan abin. Tsaya inda manzo Allah tsaya. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai ka ce amma ba'adu, kaka ce summa amma ba'adu.
Sai ka ƙara fa inna asdaqal hadith kitabullah zuwa ƙarshe. Jama'a, na fata an fahimci wannan abu. Wannan shine sunna, tana nan littafi Nasiruddin Albani rubuta Khutbatul Haja. Allah sa mu dace. Yadda ake yin ta a magana kuma ana iya rubuta ta a littafi in za ka yi thesis ɗinka. Don akwai abokina da ya thesis ɗin shi na masters ne, ba na manta ba, ko na digiri, ita ya rubuta, shine muƙaddimarsa. Kuma ba uban da ya sai ce ba ta yi ba. A matsayinka na musulmi ka rubuta thesis ko kuma project ɗinka ka gabatar da shi, kuma za ka yi magana kan physics ne ko electronic ko menene, ba mu ce ba wanda zai ce ba kai haka ba. Kamar karatun da muka magana gabata ne, mu daina baya baya mu musulmi, mu ringa daga kanmu, mu daina noke kanmu na no wai mu muna jin ash'ur bin naqas. Mu a Najeriya ba wulakantattu ba ne, ba kaskantattu ba ne. Mu ke da adadi mafi yawa a Najeriya. In an ce mutum miliyan 220 ne ko da 50 da ake magana, musulmi sun kai akalla mutum 160 a ƙasar. Ina fatan fahimta. Almost 70% namu ne musulmi. Mu musulmi 30% za su raba. In an ce ma 60% ɗin ne, amma ba ƙarya ce wannan magana fa. In ma 60 ne, to 14 tsakanin marasa addini da wancan da za su raba wancan, amma musulmi duk muka ɗauki wannan abu. Da haka kiristanci ba zai ɗauki 40 ba a yanda ake lissafi ma. Amma dan lalacewa har goga suke cewa wai ai kan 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 ake. Ina yan boko musulmi ko to kace ƙarya ne, ba kan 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 ake tsakanin kiristoci da musulmai, sam ba haka ba ne. Ina fata mun fahimci wannan abun. A'a, a karanta a lissafa tsakanin da Allah da mutumin da ke auren mace huɗu ya haifi 'ya'ya 45, da mutumin kuma tun yana ɗan shekara 18, 20, 22, in ya kai 25 bai aure ba ya yi kuskure, ya zama abin tsokala a cikin mutane, ko ba haka ba? Da mutumin da sai ya shekara 37 zai auri mace ƙwara ɗaya, sai ya ƙwara biyu a tsaya, zai wa a zama adadin sai zama iri ɗaya? Ba zai zama ɗaya ba. Duk gidan da ka je ka samu malam, sai ka je ka samu da in mutum 10 ne sun kai, in ka ba shekara 5, in ka kuma sai ka sun kai su 50. Haka ne ko ba haka ba? Yau wannan duk da a nan da za a counting ne a yamma nan wajen sai sun cika masallacin nan ba ya sa ba. Ina kowa ɗebo nashi, duk za a cika masallacin. To zai tsakanin da Allah da inyamurin da sai ya shekara 40 bai aure ba, ko ba haka ba? Ko kuma baka tafe ko ɗan biram ko wane da yake sai ya shekara 30 ko 25, idan ya auren kuma in ya auri ƙwara biyu sai ya tsaya yana hanya in ƙara na uku ko kan ƙara na uku yana lilo. Mu da a lokacin za ka samu mutum ɗan shekara 30 yana da jika, kaga ba za ka haɗa abin nan ba. Sannan shi ɗaya yake aura matar, duk sauran ruwan maniyin shi a ina ke zubar da shi? Duk wajen 'yan iska can, karuwai da abin nan da kaza, duk yana wulakantar da kanshi ne a can wajajen. Kuma su karuwan nasu ba su rasa haihu ba. Amma mu fa mutane duk wanda ka gani yanzu kwashen ta wana neman ta yanzu aure za a yi, in dai ta kai budurwa akwai na son ta, sai dai in ta rena ko kuma shi ba mutumin ki bai kamata ba shi aure ba, amma mai sai ka samu dai akwai ko kai mata wata wannan na da ciki, wannan tana da goyo, duk haka ake su ka je ka gansu. Kaga population din ba zai zama iri ɗaya ba. Ina fatan fahimta. Ina muka ɗauko tun daga Lagos sai ka dire Maiduguri, ƙasashen da musulmi suke tun daga Yarbawa da Nufawa, da Fulani, Hausawa, bare bari da duk abin da ke yankin wannan wurin gaba ɗaya, duka suna mata huɗu. Ina fata an fahimci wannan abin. To in haka ne, ashe mu muka fi cancanta da Najeriya kenan. Sannan ana lissafin state ne, muna da 19 ko 20 har da Abuja. Su kuma can su raba. A can ɗin ma fa in ka tuna ma fa akwai na Yarbawa guda nawa? Akwai Lagos dai ko? Akwai Oyo ko? Ta musulmi ce. Sai wace? Osun, Ekiti na mu je ta ma? To aƙalla guda uku fa an kwashe a can ɗin ma fa. Ogun ko? Eh? Na waye faɗa? Ogun ko? To huɗu a cikin shida na Yarba, shida ne ko? Bakwai. To an kwaso an ƙaro nan fa kenan. Can sai su je su raba sauran. To ya za a yi waɗannan su iya kara? To amma ya aka yi mu musulmi tsakani da Allah kullum mu ake dannewa, addini ma ake rusawa. Allah sa kun gane ma'anar wannan yawan da nake magana.
Mun zama taron tsintsiya ba shara kenan? Eh, taron tsintsiya ba shara kenan. Mu musulmi ba fito mu ce ga ra'ayinmu ba. Yau haka ji wani tsohon ma'aikacin gwamnati tarayya na fitowa sai sun yaƙi musulmi musulmi da aka yi. Ba demokuraɗiyya ba ce? Dole ne sai Tinubu ya ɗauke ka saboda ya sa shi za a ɗauka ko? Ya gama plan cewa shi za a ɗauka mataimakin shugaban ƙasa, ko ba haka ba? To sai Tinubu bai ɗauke shi ba, shi kenan yake ta wannan fafutuka. Mu an raina Kiristoci, za kuma a gani an wulaƙanta Kiristiyaniti. To mu ce, to mu ji wannan magana, to mu kuma mu ce mene a Plateau da Benue, da Plateau da Benue, Taraba, wanda kankan kan shine Jos ɗin, wanda in ka lissafa kankan Taraba ma musulmi sun fi yawa, amma tun da arna Kiristoci suka riƙe abin, sun riƙe komai da komai. Ina fata an fahimci wani abin. So amma matsalar ke faruwa, Bahaushe ne ce in wato mai uba bai ɗaga kai ba, karuwa shege sai ɗaga kai kirari. Shine mutanenmu sun ƙi su waye, an ƙi a fahimta. Tsoro ba na musulmi ba ne, wasu tsoro ya dame su, sun san abin nan fiye da muka sani, sun san irin yadda aka yi attack, yadda za a yi kaza, sun yi shiru. Sai dai a faɗa a masallaci da 'yan wana ustazai. Ina fatan fahimta. An ka ce wani zo ga yadda ya kamata a je a yi kaza, in ka je majalisa ka ce kaza, eh to wannan kuma za a ce mutum ya cika tsawon ra'ayi, za a kaza kaza. Ba wannan zaɓar ka aka yi, ba uba ne sai cire ka. Duk wanda aka sa haƙura aka dangwala mashi ya kai gwamna, bai sai sauke ka ba wallahi. Shugaban ƙasa bai sai soke ka ba. Da Allah in boko kan koyi waye, ya za a zaɓe ni a zaɓe ka, ka zo kana barazana? Ba da iko, ba zai iya cire ka ba. Ina fata mun fahimci wannan abin. Da haka mutane kan siwa da Allah ƴan boko su buɗe ido, da Allah zo a yi wannan aikin na gyara ƙasar nan gaba ɗaya. Ina fata mun fahimta. Kuma na tabbatar muku ba wani arni zai gyara Najeriya. In kuka yi kuskure Peter Obi ya hau, wallahi kuwa ga abin da ya faru. Kwata-kwata ba san wani abu da ake ce shi adalci ba. Mu ne dai musulmi ke cewa a yi aiki a nan, a yi masa a can. A wani lokacin har su fi mu wura ma yadda ake ciki, a raba mukamai. A huɗuwa na ga muku wata ce kun ganta, ma'aikata ce aka ce a ɗauki ma'aikata, amma gaba ɗaya ta kwashe dukkan ma'aikatan ta sa ƙabilarta, ko ɗaya bata ba kowa ba. An magana kuma King Publishing ta ce bata yi ba, an yi kaza ba ta yi ba, kuma haka dai aka tashi ban ji an ce an cire ta, an kama ta, an ɗaure ta ba. Kamata ta ci amanar gwamnati, sai aka yi ta ƙara, a kai ta kotu, a ta hukunta ta. Akwai ICPC, akwai su duk su hukunta ta. Allah dai shi kyauta. Jama'an fahimci wannan ko? Wai da na tsammanin ko za mu gama wannan mujalladin yau. To ina ganin sai dai mu haƙura daidai nan wajen ko? Mun gama fassara hadisin kuwa? An gama fassara shi ko? To Allah sa mu dace.
Allah gafarta.
Na'am, amin wa iyyakum.
Can game da khutbatul haja.
Na'am.
Daga farko za ga wa'in suna cewa wa nastahdihi din.
To shi ma kuskure ne. Wa nastahdihi da suke faɗa, duk wani ƙarin da bai zo a sunna ba a cikin wata haja mutane su cire shi a nan wajen. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Dama shi ɗauko wannan dogon zancen ko? Wurin ga bayyanarwa. In ka tashi za ka baga ce Bismillahir rahmanir rahim. In ya tashi in ya garma ce in the name of Jesus ɗin shi shi ma. Ko ba haka ba? Kakka hana shi, amma kai kuma abbaka kai. To amma matsalar su in suna so in ana bayyanar da addini to zai ƙarfi. Shi yasa ba a so a bayyanar da shi. Idan kana zuwa majalisa yanzu kullum ka tafi da rawaninka da babbar rigarka, ka je da carbinka misali, carbi ba musulunci ba ne, amma wannan demokuraɗiyya ce ne shigo muku da ita. Ina fatan fahimta. Yawwa, ka yi da carbinka, to sai ga ana kallon wannan fa wani ramzi ne na musulunci, symbols na addinin musulunci, wani da tsauran ra'ayi, kuma ko da baka ce da kowa kowa ba, sai ce wannan ya cika tsauran ra'ayi. Amma shi wancan da ya zo da hular shi ya sa gashi a nan, ya sa wani a nan, ya sa gwado, ya sa a tsakiyar mata, me sunanta ma? Marjani ko? Shi fa bai laifi wai. Shi kuma a ce ya cika tsanani ba. Shi ko wannan da ɗauki kayan arna, ya aiki kayan turawa da ba na al'ada shi ba, ba na abu da ba, shi kuma yasa yana ya so su abin nan, shi kuma fantastic.
Ku lura da wannan maganar. To dan Allah ya kamata musulmi mai da irin wannan tafiya? Ai a ajiye mu a ƙasar muna ji muna gani, bayan ƙasar ta ba mu dama a mulkin da ake a Najeriya din ya ba da dama ka bayyanar da ra'ayinka. Hazali ma right ne wannan fa, right ne naka ka iska e bayyanar da ra'ayinka, ka bayyanar da abin da kake so, matuƙar ba ka shiga haƙƙin wannan tozarta shi ba ne. Ina fatan fahimta. Kana da right ka kafa ƙungiya, kana da ka shiga kowace ƙungiya, duk right nan da ake da su a constitution duk gashi nan, ai kun kanta shi a makarantu. Ina jin dole ko da diploma mutum ai sai an kantar da shi wani ɓangaren right ɗin nan ko a civic education da sauransu, eh ko a secondary ma ana yi ko? Yawa constitution kuma ba wani tsada gare shi ba, duk bai wuce 2,000 ka je ka siya, ka karance shi tsaf, ka sanya za ka yi da Najeriya. Yawwa, ka karanta tsaf ka sanya za ka yi da Najeriya. Najeriya ƙasa ce bajin lance, sai dai in kai ka zama da ƙiƙi. Yawwa, da Allah musulmi mu waye, ga zaɓe ana tunkarowa, kan wanda ya ce ba zai zaɓe ba, ce a ai an yi kaza, a nemi takardar zaɓenka ka adana. Lokacin zai muna nan muna ta addu'a Allah ka nuna mana inda ya kamata mu fuskanta, tunda har yanzu kowa a ruɗe yake. Na san za a nan cikin ku da zan tambaya wa ya kamata a zaɓa, wani na san shiru zai yi, wani kuma ba za a samu ra'ayi guda ɗaya ba. Amma lokacin da wancan Buhari ke takara, na san za a samu 70% sun ce shi ya kamata a zaɓa. Akwai direction a lokacin, ko ba haka ba? To amma yanzu gashi nan Allah ba mu babu direction. Eh, babu direction, ina aka nufa ta zama koɗin yara, wa ta duba, ko ba haka ba? Ko tana ta kaɗawa ta duba ne, ba a san ina ta nufa ba. Har malamai wallahi ina ga suna cikin wannan ruɗanin, har malamai suna cikin wannan ruɗanin. Don da kai magana Allah gafarta malam ga kaza ya kake gani, sai to abin ne in wani in kace kaza kaza, wani in kace kaza kaza, wa in wa yana da analysis din shi. In ka wani ya ce maka wane, to galiba za ga wazi'i ne na kabilanci, na bangaranci. Ina fatan fahimta. Amma zai ce shi ma fa ga matsalolinsa. Ina fatan fahimci wannan abun. To kun ga matsalar kenan rayuwa. To amma kowa kada mu ce ba za mu yi ba. In muka ce ba za mu yi zaɓe ba, yanzu su 'yan kudu sun je sun yi ƙuri'a, wallahi kiristocin Najeriya kudu sun je sun yi ƙuri'a a ɓoye, mutane ba su sani ba. Amma alhamdulillah da aka faɗakar da mutane sun je sun yi, ta yadda suka tsammanin zaɓen zai zama, muna ji ba haka zai zama musu ba. Amma in mun je mun yi zaɓen kenan. Amma in ba mu yi ba, su za su shiga su je su yi. Kuna ji kuna gani minority za su danne kuɗin a wajen. Kuma in kuka bari suka hau ɗin ko, ina tabbatar muku gobe ba za su bari ku ƙuri'a ba, sai an ƙiro wani tsanan da ba ku iya yin ƙuri'a za ku kamo su ba, duk da yau naku gaba ɗaya. Ina fata an fahimci wannan abu. Da haka kowa ya karkaɗe matarka ta adana su, radda aka zo zaɓe ko da ɗan iska ne sai a duba wanda ya fi sauƙi a iskancin, sai a ce to a makala wanda ya fi sauƙi a iskancin. Ina fata an fahimci wannan abun. Wannan shine shaiɗanin, wannan ma shaiɗan ne. To wanne ya fi sauƙin shaiɗanci? Wanne ne fara graduating a shaiɗancin, ko ba haka ba? Sai a ce to a ba wannan mai sauƙi sauƙin. Allah kuwa duka wannan mutanen. Amma har lokaci bai kai a ce wane da wane ba ne. Wanda kuke sa rai da kuke ganin zai fi mazawa maslaha, sai Allah ya maku blocking ɗin shi a gefe. Gashi kuna kallo amma an sha makance ku. Kowa zai ce eh Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai fi cancanta saboda kaza saboda kaza, har da dalilai ma. Amma sai ka ji mutum ya ce maka to amma ai da wahala in zai kai. To kaga wata azaba kuma sabuwa mala. Ga wanda zai maka alheri zai amfane ka, kuma an sa maka ganin cewa ma ba zai maka amfani ba. Ina fata mun fahimci wannan abun. To har yanzu mu dai ba mu ce ga wani ba. Ina fatan fahimta, amma dai muna cewa kowa ya kula da ƙuri'arsa, kuma za mu fita mai fitar ɗango gaba ɗaya a je a yi zaɓe. Ina fatan fahimta, har na su gane sun bacci, kuma daga yanzu musulmi sun faɗaka. Kuma matsalar ƙuri'an nan ba ku yi ba mutane, za a zo wajen rabon ƙasa, tattalin arzikin ƙasa ce to ai mutane waje kaza ne, ga abin da ƙuri'ar su ta nuna. An ce za a sake census ake cewa da shi ne ko? Lissafi ko? Me yasa ba a yi ba? Shi ma ba har ya kuskure da bai kidayen nan ba.
Ya kamata a ce a mulkin shi ya sa an yi ƙidayanin nan don a ƙara tantance adadin kowa, a san mutanen gari kaza, a san don ka kuje kawo mana ƙuri'ar mutum 100,000 ne, a kawo mana mutum ƙuri'ar mutum miliyan 1. Allah ne ya sa mu dace. Abin da kwaɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.